Mafarkai guda biyar wanda dukkaninsu suke yin nuni a bisa wato samun arziki da dukiya da samun dukiya mai mugun yawa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan bidiyo zan yi bayani akan mafarkai wanda suke nuni samun arziki. Akwai mafarkai da yawa, mun sha bayanin su. To ga wasu guda biyar. Na farko, kai mafarki kana jan saniya, ko kana kora su, ko kuma kana jan su, ma'ana ka riƙe ta kana janta, ko kuma a ga su garken shanu ne kana kora su, kuma ana so su zama suna da ƙoshi. To wannan da kake gani, kowace sanuwa wato bayani take kan wani wato shekara wadda kai ne zaka shiga wannan shekarar, zata zo maka cike da samun alkhairai da albarkatu da nasarori da cigaba da abubuwa daban-daban. Saboda haka wannan an riƙi fassarar ne daga fassarar da Annabi Yusuf alaihi salam yayi wa Azizu Misra da yayi mafarkin saniya, shanu guda bakwai ɗin nan ƙosassu, ya ce shekaru ne ƙwaya bakwai wanda suke cike da arziki. Su kuma ramammu shekaru, ya ce ramammu guda bakwai kuma shekaru ne masu cike da fari. Dan haka idan kayi mafarki kana kora shanu, to wannan yana bushara da samun alkhairai da yawa. Sannan na biyu, mafarkin cire tufafi mara kyau ka sanya tufafi mai kyau. Yawwa, ka cire mara kyau ko yagagge ko wanda yake dai mara daraja, mara ƙima, ka cire shi ka sa wani mai kyau mai ƙima, ko ka ƙona tsohon tufafin da ka cire. To wannan yana bushara da samun alkhairi da arziki da dukiya mai mugun yawa. Sannan mafarkin ruwa, a kula da mafarkin ruwa bushara ne ƴan uwa. Abinda za a lura da shi idan aka yi mafarkin ruwa shine ko ana tsaye a bakin ruwa, ruwa gare-gare mai kyau, ko an sha, ko ana yin iyo a ciki, iyon da bai kai ga a dilmiya ko ana cikin wani tashin hankali ko kuma ruwan yana ambaliya ba, ko kuma kaga ka jawo shi a guga ka ɗebo. Abinda kawai ake so ka kula da shi shine ruwan tsaftatacce ne kuma tsarkakakke. Ba a son ruwa wanda yake ya kala da jini ko yana warin najasa ko yayi wani kwatami ko wani abu makamancin wannan. Sannan a cikin kogi ne ka shiga, an fi so ka shiga lafiya ka fita lafiya, ko kuma kana wankan normal cikin nutsuwa ba wani tashin hankali. To wannan arziki ne da dukiya mai mugun yawa. Sannan na wato mace mai jiki, na huɗu kenan. Mace mai jiki, kaga mace tana da ƙiba, musamman ta ƙwanƙwaso ma ƙofa, to wannan arziki ne yake ƙwanƙwaso ƙofar ka, yake ƙwanƙwaso ƙofar rayuwarka zai shigo maka. Shima yana da kyau. Sannan na ƙarshe, kyakkyawan mace, domin duniya ce. Kai mafarkin kyakkyawan mace, to wannan duniya ce da ƙawarta, ga ta nan gaba ɗaya ta tunkaro ka, zaka same ta. Dan haka shima yakan yi ramzi zuwa samun arziki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.